Abubuwan da ya kamata ku sani akan Tecno Camon Slim kafin ku sayi shi. Idan kuma kun sayi wannan wayan kuma bidiyon nan naku ne, a comment section ku rubuta mana abin da ya kamata da na faɗi shi da ban faɗi shi ba domin su masu amfana. Sannan da baku follow ina ba, ku tabbata kun yi domin samun videos kamar wannan kai sai duk lokacin da na ɗaura. Da farko dai, wannan waya na zuwa da AMOLED display ne mai lankwasa a gefe, inda wannan waya ɗin nan bai da kauri, sai dai kaurin wannan waya ɗin nan idan aka haɗa shi da wanda yake kan Spark 40 Pro Plus, kaurin su kusan ɗaya ne da Spark 40 Pro Plus. So 60 Pro Plus ya fi wannan waya ɗin nan siranta kenan. Ba za a ma haɗa rashin kaurin wannan waya ɗin nan da shi Spark Slim da aka saka kwanakin baya ba. Spark Slim ya fi wannan waya ɗin nan siranta. Display ɗin yana da saurin hertz 144, inda yake da hasken nit har 4500. Kuma screen ɗin nan a ƙarƙashin shi fingerprint nashi yake. A jikin wannan waya ɗin nan, musamman a baya, idan kun kalla akwai abun da ake kira matrix display tsakanin camera ɗin da flashlight ɗin, kamar yadda kuka gani a nan, inda za ku iya rubuta abun da kuke so ya nuna, ko kuma duk lokacin da kuka sa caji ko kuma wani abu idan kuna da wayan ku, zai iya nunawa a bayan wayan ɗin kamar yadda kuka gani a nan. Wayan yana da IP rating na IP68 da 69. Hakan yana nuna cewa wannan waya ɗin nan zai jure ƙura sosai kuma zai jure tsome a cikin ruwa na tsawon lokaci. Inda Spark Slim da su Hot 40 Pro Plus da Hot 60 Pro Plus da aka saka shekaran baya, su kuma suna da IP rating na IP64 ne kawai. Kun ga wannan waya ɗin nan ya fi su juriya, musamman na ruwa. Android version da wannan waya zai zo da shi, wannan waya zai zo da Android mai version na 16 ne, inda za ku yi updating na na tsawon shekara 3. Hakan yana da cewa za ku iya kai wannan waya din har Android mai version na 19 kenan. Processor kuma da wayan yake zuwa da shi, yana zuwa da MediaTek Helio G200 Ultimate ne. Yin shi ne processor da yake cikin Hot 60 Pro Plus, su Spark 40 Pro Plus da kuma mafi yawancin Tecno wayoyi da aka saki kwanakin nan, har ma da irin su Camon 50. Sannan storage na wannan waya ɗin nan UFS 2.2 ne, inda za ku iya samun shi a mai girman gigabyte 128 ko kuma mai girman gigabyte 256. RAM nashi kuma yana da girman gigabyte 8 ne. Duba da wannan specification ɗin nan, saurin wannan waya ɗin nan za a iya cewa yana saka sakiya ne haka. Kamera kuma da wannan waya ke zuwa da shi, wannan waya na zuwa da kyamara mai girman megapixel 50 ne a baya, inda wanda yake gaban kuma yana da girman megapixel 32. Sensor da yake kan wanda yake baya ɗin nan shine sensor da yake kan Spark 50 Pro da kuma irin su Redmi Note 14 da irin Note 15 Pro ɗin nan, shine sensor da yake kansu, wani Sony LYT 600 ne. Kyamarar wannan waya ɗin nan zai ɗaukan video har a girman 1.5K 30 frames per second na gaba da bayan duka. Kyamarar wannan waya ɗin nan zai ƙoƙari musamman a inda babu haske sosai. Battery kuma da wannan waya yake zuwa da shi, wannan waya na zuwa da battery mai girman milliampere 5600 ne, inda za ku iya cajin shi a saurin watt 60. Wannan waya bayi da wireless charging, balle a ce reverse wireless charging, amma za ku yi reverse wire charging da wannan waya ɗin har a saurin watt 10. Duba da wannan specification ɗin, ina tunanin za a iya sakan wannan waya ɗin a farashi daga naira 330,000 sama haka ko kuma 340. Ta iya kuma a saki wannan waya ɗin nan ƙasa da haka. Amma ku rubuta mana comment section, shin za ku iya sayan wannan waya ɗin nan a farashin da na faɗa nan idan har ta fita a hakan ɗin? Menene babban abin da zai sa ku sayi wannan waya ɗin nan? Sannan kuma menene babban abin da zai hana ku sayan wannan waya ɗin nan idan har kuɗi ne Allah ya hore mana duka? Kar ku manta ku yi following ɗina domin ƙara min ƙwarin gwiwan kawo muku videos kamar wannan. Nagode, Allah ba mu sa'a.